'Yan comparative, masu karantan comparative, ya kamata ku sani Musulunci bai yadda da ilimin comparative ba. Eh, ka ji wani sabon karatu yau. Ba ruwan Musulunci da ka je ka karanci Bible wai dan da ka zo ka yi debate da wani. Musulunci ba ruwansa da wannan. Me Musulunci ya yadda da shi? Abinda Musulunci ya yadda da shi shine ba a yadda ka sa littafin Injila ka karance ta daga farko har ƙarshe wai dan gadaran da ka je ka yi debate ba. Musulunci bai yadda da wannan ba. Alfaslu salif, fasali na uku. Malam ya ce alkufuru, kafirci, ta'arifuhu, definition ɗinsa, wa anwa'uhu, da kuma rarrabuwansa, kashe-kashen kafirci. Kafirci ya kasu gida nawa ne? Wannan babin da malam zai mana magana akai kenan. Allah madaukakin sarki ya nisanta mu da kafirci. Malam ya ce ta'arifuhu, ta'arifin kafirci. Al-kufru fil lugha, kafirci a yaren Larabci. Malamai idan suka ce, malamai idan kaji suna bayani su ce hukumul kufuri lughatan wasilahan, ko hukumu shirki wato ainihin lughatan wasilahan, me suke nufi da wannan abun? Suna nufin hukuncin alkufuru, kalmar yaya Larabawa suke faɗanta kafin bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ma'anan abu. Tunda Larabci kalma, wato yare ne da ake amfani da shi, ake magana da shi tun kafin aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kafin aihuwan manzon Allah, idan Laraba suka faɗi wannan kalmar, me ma'anansa? Shi kuma da manzon Allah ya zo, yaya yake, yaya shari'a take ɗaukan wannan kalmar? Shine ma'anan lughatan wasilahan. Ina fata an gane. Saboda haka kafin bayyana manzon Allah, Larabawa me in suka ce maka, in suka ce ma mutum kafiri, me suke nufi? Suna nufi, idan suka ce kafara shay, suna nufin at-taghtiyatu, suna nufin rufe abu, wasituru, da sitirce shi. So duk abin da aka sitirce shi ko aka rufe shi, suna kiransa da suna mene? Al-kufuru. So wannan ba iya ɗaukan mutumin da bai imani da Allah ba, ko kuma mutumin da yake kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ba ya ɗaukan wannan ma'anar kafin bayyana manzon Allah. So bayan bayyana manzon Allah fa, malam ya ce wal kufru shar'an, bayan bayyana manzon Allah, kafirci a shari'a me ma'ananta? Shine diddul imani, kishiyan imani. Idan aka ce ma mutum ya zama kafiri, to ana nufin yanzu mene? Ya zama bashi da imani. Shine diddul iman, kishiyan imani kenan. Fa innal kufra, malam ya ce domin shi kafirci, adamul imani billahi wa rasulihi, shine rashin yin imani da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wa rusulihi, tare da annabawan Allah gaba ɗaya. Kenan idan muka samu mutum ya yi imani da annabawan nan, sai ya ƙi yin imani da manzon Allah, shi kafiri ne. Kamar yadda idan kai imani da manzon Allah sai ka ƙi kai imani da Annabi Lutu, kai kafiri ne. Idan kai imani da manzon Allah ka zagi Annabi Isa, kai kafiri ne. In kai imani da manzon Allah ka zagi Annabi Hudu, kai kafiri ne. In kai imani da manzon Allah ka ƙi yadda Annabi Musa annabi ne, kai kafiri ne. Ina ba ta an gane. To amma ku gane akwai wani hukunci cewa na yi imani da manzon Allah, na yi imani da duk annabawan Allah, la nufarriqu baina ahadin, wannan baya sa kuma littafin su ya zamo zai hukunci a kaina ko sai na ji na karanci littafin su. Da wannan dalilin ne ya saka yan comparative, masu karantan comparative, ya kamata ku sani Musulunci bai yadda da ilimin comparative ba. Eh, ka ji wani sabon karatu yau. Ba ruwan Musulunci da ka je ka karanci Bible wai dan da ka zo ka yi debate da wani. Musulunci ba ruwansa da wannan. Me Musulunci ya yadda da shi? Abinda Musulunci ya yadda da shi shine ba a yadda ka sa littafin Injila ka karance ta daga farko har ƙarshe wai dan gadaran da ka je ka yi debate ba. Musulunci bai yadda da wannan ba. Amma Musulunci ya yadda ka san wani abu cikin Injila, idan aka tashi mene? Aka tashi za a yi fada da addini, ka ki kwatin cikin littafin su, ko a lokacin ka buɗe ka karanta musu ka rufe shi kenan. Ba a ce dole sai ka je ka haddace shi ba. Me dalili akan haka? Kuna iya tuna kissan wane Umar radiyallahu anhu, a lokacin da manzon Allah ya gan shi da mene? Da littafin me? Da littafin At-Taura na karanta mai, manzon Allah ya ce masa, manzon Allah ya hana shi, ya ce masa law kana Musa ibn Matta Yace da Musa dan wato ainihin Matta zai dawo, ma wusi'ahu ko ma wasi'ahu illa tibai, wallahi ba abin da zai sa ya samu daraja sai ya bi ni. Saboda haka ba shi halatta ka sa littafin a Taura sai ka haddace, manzo Allah ya hana, dan ya hana Umar. Kun ji wannan? Ba shi halatta ka sa littafin Bible a gaba sai ka haddace, dan manzon Allah ya hana. Dan ya hana wane? Ya hana Abubakar, ya hana Umar kai. Saboda haka amma ba laifi ka je ka karanci wani abu cikin Attaura ko Injila domin kalubalantar su, kai debate da su, ka shiga me? Su shiga addinin Musulunci. Amma ka je ka zauna ka duku ba kai baka san komi ba a cikin Alkur'ani, baka san maqasid shari'a ba, baka san fiqhu ba, baka san usul ba, baka san ahwali shakhsiya ba, baka san komi ba, amma ka haddace mene? Bible, kuma wai da zallan shi da ka yi da'awa. Wannan kuskure ne. Kuna fahimtar wannan karatun kuwa? Wannan ita ce muntahas sidik. Saboda haka imani da sauran annabawa gaba ɗaya wajibi ne, imani da littattafansu wajibi ne, amma karantar littattafansu fa ba wajibi ba ne. Saboda me yasa? Saboda Qur'ani ya zo ya shafe shi gaba ɗaya. Ina fata an gane. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ne ya ce alif lam mim, sai ya ce mene? A'a, ba zalikal kitabu ba. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Kaga at-taurata wal injil an saukar da su, amma kuma da Qur'ani ya zo fa ya shafe su. Shine wa muhaiminan alai kenan. Qur'ani ya riga ya shafe hukuncin su gaba ɗaya. Saboda haka kuskure ne abin da yan comparative zalla suke zuwa, mutum ya je yi zallan karatu sa kan comparative. Kamar yadda kuskure ne ka je ka dukufa Islamic studies zalla da yaren Turanci, ka je ka karanta da Turanci, kuma ka dawo ka zo kana kalubalantar masu karatu mene? Addini da Larabci. Akwai jagwab a cikin harkanka. Kai dan Islamic studies ne, da Turanci ka san addini, shi kuma Qur'ani da Larabci aka saukar da shi. Saboda haka yanzu akwai ƙalubale akan ka, ka je ka karanci yaren Larabci domin ka san mene? Ka san zauki na ayoyin, ka san balaga, ka san wato ainihin ilmul mushakala, ka san ilmul lugha, ka san fiqhul lugha, ka san nahwu. Duk waɗannan ba za ka san su farin sani a yaren Turanci ba, sai ka dawo mene? Sai ka dawo Larabci tukunna. Saboda daruri mina daruriyat, idan ka karanci Islamic study da Turanci, to koma ka je kai karatun addini kuma ka san fiqhu. Wato ani a cikin fiqhun ma ka san irin su, ka san fiqhu ahwal shakhsiyya, ka san maqasid shari'a, ka san fiqhul awlawiyat, ka san ɓangaren fiqhun gida-gida, fiqhul jinayat da sauransu, duk waɗannan ka san su. To wannan zai taimaka maka wajen sanin menene abin da shari'a take karewa da sauransu. An gane wannan? Allah ya sa mu gane. Saboda haka da cewa adamul imani billahi wa rusulihi, rashin yin imani da Allah da manzanninsa na iya jefa mutum zuwa ga kafirci. Amma imani da annabi guda ɗaya, idan kai imani da shi ka ƙaryata saura, ka kafirta. Kamar yadda imani da dukkanin annabawan ka kafircewa guda ɗaya, nan ma dai mai da kai kafiri. Allah ya kiyaye. Malai ce sawa'un kana ma'ahu takdhibun, sawa'un abin da yake tattare da kai ƙaryatawa ne akan wannan annabin, aw lam yakun ma'ahu takdhibun, ko kuma a'a, babu ƙaryatawa a tattare da kai dangane da annabin, bal mujarradu shakkin wa raibin, a'a, kawai shakka kake da mene? Da mene? Da kokonto akan annabin, aw i'radin, ko kuma kauda kai kake akan abin da annabin ya zo da shi, shi ma zai kai ka zuwa ga kafirci. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika al-yawma.
basira.
Wanda kaga an manta da shi, to me kawar da kai ne zuwa ga mene? Zuwa ga maganganun manzon Allah da kuma maganan Allah. A gaya maka cewa manzon Allah ya hana aske gemu, amma baka fasa ba, kaka kai fasiki ne sosai ƙwarai da gaske. A gaya maka manzon Allah ya hana taka wando, ka ki, ka ce ai al'adar Larabawa ne. Waye ce maka taka wando al'adar Larabawa ne? Taka wando ma'asi ne kuma fasikanci ne. Sunna ne ka ɗaga wandonka. Saboda haka duk muminin ƙwarai baya taka wandonsa, baya taka wando. Alamun da zai gwada cewa kana bin maganan annabi shine ana kallon ka a ga wandonka a mene? A ɗage. Shine wannan, shine daidai. Amma kana maganan takawa hahuna, eh, takawa hahuna, amma kuma babu alama. Eh, Dole akwai alama. Alaman shine mu ga wandonka a sama da gemun ka, masha Allah. Duk annabawan Allah kowanne na da gemu, baya askewa. Mutanen kirki ba sa taka wandonsu. Wannan haka yake. Saboda haka irad akan hukuncin da annabi ya zo da shi ko Allah ya zo da shi kafirci ne.